Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama yake nuna falala da kuma muhimmanci na bin dokokin Allah, musamman a cikin watan Ramadan, wanda har yake cewa ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi shar aqsir, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya kai wanda kake nufin alheri to ka yawaita, ya kai mai nufin sharri ka taƙaita. Domin me? Domin a wannan wata Allah maɗaukin sarki ɗa'a yake so, bai so bawa ya saba mishi. To haka sauran kwanaki waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su muhimmanci. Akwai ɗaya daga cikin magabata wanda ake ce ma Abu Uthmanun Nahadi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan magabata wanda akwai hadisai da dama da zaka ga yana daga cikin waɗanda suka rawaito. An rawaito hadisai da dama wanda zaka ga sunan shi sai ka ga sunan sahabi, kamar Sa'id bin Zaid, kamar Abu Darda da sauransu. Yake cewa akwai waɗansu goma goma a cikin shekaru ko kuma a cikin shekara waɗanda muke ba su muhimmanci. Na farko akwai goman ƙarshe na watan Ramadan, na biyu akwai goman farko na watan Zulhijja, sannan na uku akwai goman farko na watan Muharram. Waɗannan goma goman muna ba su muhimmanci domin Allah maɗaukin sarki ya ba su muhimmanci. Gara ɓasa ne, kamar yadda muke ce bonanza ko kuma bonus. Waɗannan bonanza ne Allah maɗaukin sarki ya bamu. Domin me? Domin Allah yana son ka da rahamarsa, yana so ka ribaci waɗannan kwanakin ne, yana so ka amfani kanka da waɗannan kwanakin ne. A dalilin haka ne idan muka yi la'akari da maganganu da Hassan Basari yake faɗa, yake cewa yabni Adam, ya kai ɗan Adam, innaka anta ayyam, kai kanka fa karankaf ɗinka kwanaki ne kai. Idan gari ya waye to ɓangaren jikinka ya tafi, ɓangaren rayuwarka ta tafi. A wani ƙaulin nashi yake cewa idan gari ya waye, garin wayewan garin kan kira bawa, ya ce ma bawa, yabni Adam, ya kai ɗan Adam, ana khalqun jadid, ni ɗin nan da kake gani sabuwar halitta ne, wa ala amalika shahid, sannan a bisa dukkan wani aiki da zaka yi ni fa mai ba da shaida ne. A dalilin haka igtanim minni, ka ɗebi duk wani riba da zaka iya ɗiba a cikina. Domin me? Fa inni la a'udu ila yawmil qiyama, idan na tafi ba ni ba dawowa sai ranar tashin alkiyama. Ko ya kasance maka ko kuma ya kasance a kanka, ko ya kasance domin ka ko ya kasance a kanka. Saboda haka yau da gari ya waye, kamar maganar Hassan al-Basri din, wayewan garin ta yi kira zuwa gare ni gare ku baki ɗaya kan cewa ni ma fa sabuwar halitta ce. Yadda awanni, mintoci, seconds suke tafiya, to haka fa nake tafiya. Sannan kuma ina recording duk wani abu da kai, duk wani abu da kai ina ɗaukan shaida. Ranar tashin alkiyama zan fito in bayyana duk abin da kai. Ba lallai sai ita ranar ta bayyana ba. Mun san cewa akwai mala'iku waɗanda ke ɗaukan ayyuka da muke yi. Mun san cewa duk inda muka taka Allah maɗaukin sarki ya yi magana, ita kanta ƙasa za ta ba da shaida. Saboda haka wayewan gari lokaci ne da ya kamata mu ribata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ni'matani, akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda bawa baya ribatansu, yakan bari su kubuce mishi ba tare da ya ci amfaninsu ba, ba tare da ya ci moriyarsu ba. Su menene waɗannan ni'imomi guda biyu? Yake cewa as-sihhatu wal faragh, shine lafiya da kuma dama. Garaɓasa za mu iya cewa, tunda yanzu muna cikin garaɓasan ne. To ya ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, yadda magabata suke ba da muhimmanci ga waɗannan goma goma da Abu Uthmanun Nahadi ya faɗa, ya kamata mu ma mu girmama su, ya kamata mu ci moriyarsu, mu amfana, wanda ranar gobe ƙiyama za mu yi alfahari. Domin duk wani bawa da ka gani ranar tashin alkiyama dole akwai nadama da zai yi. To waɗannan goma goman kada ya kasance mun yi nadama a cikinsu, ya kasance muna alfahari, muna jin daɗi da cewa mun rayu a cikinsu. Ka sani ya kai ɗan adam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithi ingantacce wanda yake cewa wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi alheri da dama shine wanda ya tsawaita mishi rai, sannan ya bashi daman yin aikin alkhairi. Duk bawa da kaga ya rayu sannan kuma yana aikin alkhairi, to wallahi Allah maɗaukin sarki yana nufin shi ne da alheri, a faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam. Bawa kuma da kaga Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwan shi sannan kuma ya kasance yana aikata ayyukan sharri, to na'udhu billah, wannan bawa ya jawo ma kanshi halaka. Saboda haka mu ci ribar waɗannan kwanaki. Allah maɗaukin sarki yake magana cikin Alƙur'ani, yake cewa man amila salihan, ku sani ya ku bayin Allah, duk wani wanda ya aiki na da'a, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minin, sannan sai ya kasance shi wannan bawan mumini ne. Sharaɗin kenan, idan mutum ya yi aikin alheri amma ya kasance ba mumini ba ne shi, to fa akwai damuwa. Dole ya kasance akwai imani a cikin rayuwarka. In ba haka ba, duk aiki da za ka yi ba za ta amfanar da bawa ba. Allah yake cewa duk wani wanda ya aikata aikin alkhairi, namiji ne ko mace, sannan ya kasance wannan bawan shi mumini ne, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, to Allah fa yayi alkawari cewa za a rayar da shi rayuwa mai daɗi. Subhanallah, me muke nema a duniya? Ya kasance mun ji daɗin rayuwarmu, ya kasance duk wani abu da muke nema mun samu, ko da ba mu samu ba, mu samu dai abin da zai rufa mana asiri, wanda asirinmu ba zai tonu ba. To Allah maɗaukin sarki ya ɗau alkawari, duk wani wanda ya yi aikin alheri sannan ya kasance shi ɗin nan fa mumini ne, to fa Allah ya ɗau alkawarin cewa zai rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniyan nan. Sannan gobe kiyama Allah maɗaukin sarki ya ce za mu ba shi sakamako mai matuƙar girma wanda zai ji daɗi, wato aljanna kenan.